قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.
Yawa in ba su san cewa ciki yakan canza ɗabi'ar mace ba, sai a ta sakin masu ciki. Za ka san matarka da kwalliya, amma ta ciki sai ta daina. Matarka ta iya maganganu masu daɗi, inda ciki sai kaga tana taimaka fitsara da rashin kunya. Cikin ne, ba daga ita ba ne. Ya haƙuri har ta haihu, za ga ta koma yadda take normal. To kaga fa ciki, a zo haihuwan nan, haihuwan nan matsala ce. Kowa dai ya ga girman mutum kuma ya ga ta inda yake fitowa. Kai ka san za a ji raɗaɗi, za a ji zafi, za a ji zogi, don baka taɓa haihuwa ba. Da an taɓa maka ciki ka haihu, da sai ka ce eh, gaskiya ne malam. To amma yanzu kawai duk kawai muna ta auna abin ne da ka ba wanda ya taɓa haihuwa a cikin mu, balle mun ji cewa wani ya ce kai gaskiya ne malam, ai da na haihu na ɗanɗana. To Allah ya sa ba mu haihuwa, cikin su ake ɗura can su je su ta wahala da shi. To kaga sannan ko bayan an gama sai kawai nonon ta ya kumbura, sai Allah ya cika shi da madara. Daga ina madarar take? Wa yake tambaya wannan? Kai dai ka san baka siyo jarkan madara ka dura mata ba, baka siyo fin ka dura mata ba. A ina ake samun nonon da yaro zai wata 24 yana sha? Min baini farsin wadamin labanan khalisan sa'igan lishan. Jinin tafa ake, ko shi kan nonon ka yanka nono ba zai zubo ba, jini ne zai biyo ba. Mun kuma an ce ina sito ɗin nono yake a jikin mace, ba likitan da zai nuna maka sito ɗin nono. Jawo shi ake daga komai a jikinta ake samar da nonon, mutum kuma ya kafa kai ya tasha, wani ma ya cije ta. To yanzu wannan ya za ka biya ta? Shi kuma uba fa, shi ma ya auro babar taka, ya ga babarka tana yawo kawai ce yana so ya aura. Wanda ya auri babarka ya zo ya aje ta a gida, ci, sha, sutura, magani, kuɗi, komai ya samu kawo gida. In haya ake haka zai ta biyan kuɗin haya, in ba ruwa shi zai ta siyan ruwa, in ba kuɗin wuta, komai. Dama mai gida daga cikin abin da ya sa kaga mukan yi saurin fushi da iyalinmu, yawan tambaya. Kuma dole a tambayan, komai kai zaka kawo, kawo kuɗin kaza, kawo kuɗin kaza, kai ya ke ku ba ku da wani abu sai dai a baku, a baku. To dama Allah ya ce ai a basun ne matsayinka. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah ba'dahum wa bima anfaqu. Dama kuɗin nan da zaka bayar su ne matsayin mai gidan. Miƙo, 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 miƙo ɗin nan kakka gaji. Kuma akwai mala'ikan da yake rubuta duk abin da ka miƙa, ana sawa a sikelinka. Amma miƙo miƙo ba ta da daɗi, saboda kawai shiga zai ta yi, ba juya ake balle a ce riba za ta fito, riba sai a lahira. To kaga to waɗannan mutanen guda biyu, ai kaga Allah daga tauhidi sai ya sa su. Wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana anashkur li wal walidayka ilayya al masir. Kaga daga tauhidi iyaye, tauhidi iyaye, tauhidi iyaye, tauhidi iyaye. Shi yasa in babarka ta ce maka Allah ya tsine ma. Shekaran jiya muka yi wani kes a Hisba akan wani ya auro, yana da mace sai ya auro ɗaya. To bayan auro ta biyun nan sai iyayen suka fahimci ta biyun nan ta masa tasiri, yana wulaƙanta ta farkon, sannan kuma iyayen ma baya musu biyayya yadda ya kamata. Duk sai suka ɗauki laifin suka ɗora wa ta biyun nan, shi kuma ya fi son wannan ta biyun. So da haka har sai ta kai ya saki wannan ta farkon. Da ya sake ta sai ya kwashi 'ya'yan kuma kai wa babarsa, sai ya zo ya zauna da wannan. Su kuma iyayen guda biyu suka yi tunani wannan ita ce duk ta sababa wannan, da ɗansu mai biyayya ne, sannan yana riƙe da uwar gidan nan da 'ya'yanta lafiya, amma yanzu ya zo ya gaishe su ma gagara. Sai suka ɗauka duka laifin yana kan ita wannan ta biyun, sai suka haɗu cewa sai ya sake ta.
Yace shi ko ba zai sake ta ba. Uwar ta ce to Allah ya tsine maka albarka in baka sake ta ba. Allah ya kuma tsine maka albarka in baka sake ta ba. Ta ce to ta yi biyu saura ɗaya. Idan bai sake ta ba za ta cike uku. Su kuma sun ƙudire in tsinuwa ta kai uku to an shiga uku kenan. To da wannan tsinuwa biyun, shi kuma da yake yana son matarsa sai je buga iyayen a kotu ya ce sun matsa masa sai ya saki matarsa. Aka yi ta rigima da ya ɗauki yarinya ya kai ta gida kusan shekara ɗaya tana zaune a gida, ya ƙi ya sake ta. Su kuma iyaye sun ce lalle in bai sake ta ba babu wata hanya da za a sulhunta. In dai su suka haife shi sai ya sake ta. Shi kuma ya ce shi kuma ba zai sake ta ba sai dai su abin da za su. Ta ga mu na ce to a je a ɗauko mahaifiyar, a ɗauko mahaifin, a ɗauko shi, aka zo da su. Mahaifi ya ce to matsalarsa kenan, mu wannan mata ba mu yarda da ita ba. Da ɗanmu yana mana biyayya, yana girmama mu, yana taimaka mana, amma tun da ya auro matan nan ta rikita shi, mu ma iyayen baya kyautata mana. Ita ma matar ya sake ta, uwar gida har ta je ta yi aure ita kuma. Na ce to kai yanzu, na ce to ku yanzu ba za ku yi haƙuri? Suka ce to malam wani irin haƙuri za mu yi? Ya riga ya tozarta mu a gari, yanzu an ji ya kai mu ƙara. Yanzu ko matar nan ta dawo tunda ta ga cewa mun kasa sawa a sake ta, kuma ba za mu yi daraja a gurinta ba. Za ta ɗauka cewa mu ɗin nan ma maƙiyanta ne. Na ce to kai yanzu dole sai ka saki wannan matar saki ɗaya. Na kawo masa kisa Abdullahi ɗan Umar da babansa Sayyidina Umar ya auro mata yana son ta, Umar ya ga kawai baya son wannan matar. Sai kira Abdullahi dan Umar ya ce kai sau matan nan taka. Ya ce a baba. Na ce kai ma yadda ka ce a'a ɗin nan shi ma ya ce a'a. Amma waye warware maganar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaje ce ya Rasulullah, na yi aure ina son matata, amma baba na Umar ya ce baya son ta. Annabi ya ce sakatta. Saboda gaggawa na ya zo ya zartar da ya zo tana jinin al'ada ma ya sake ta. Sai Umar ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ɗana Abdullahi bin Umar ya saki matarsa tana jinin al'ada. Sai ce murhu falyuraji'ha, je kaka ce ya mai da ita. Da ce kaji asalin saki a cikin jinin haila da ya faru a zamanin annabi ya faru ne dan gaggawar zartar da abin da uba ya sa ɗansa ya yi bayan ya je ya tambayi manzon Allah ya tabbatar masa. Na ce har littafi aka wallafa da'atul walidaini fi talaq, biyayya ga iyaye wajen saki. To saboda haka kai mata saki ɗaya. Bayan sati 2 hankalin iyayenka ya kwanta, duk gari an ji labari ka musu da'a, sun yafe maka, an zauna lafiya. Mu kuma sai mu kafa tawaga sai su je su ba su haƙuri, sannan sai a dawo da ita tunda kana santa. Kaga ba a hana auren ba kuma ba a taɓa iyaye ba. Na ce yanzu abin da za ka yi na gaggawa, ga mafiyarka a zaune, ka zo kusa da ita ka nemi afuwarta da gafararta. Ya zo ya ce to baba na tuba, abin da na yi miki ɗin nan ki yafe min. Mun san uwa ita kare ya zuciya ga yadda. Ta ce na yafe ma. Na ce har zuciyarki? Ta ce har zuciyar duniya da lahira na yafe masa. Na ce to Allah ya cece ka daga abu ɗaya. Na ce ga babanka can, shi kuma je ka gurinsa. Ya zo wajen uban ya ce ice ni dama ai ka san na ce ka je ka shirya da babarka. In ka shirya da babarka ta yafe maka, dama ni na ce na riga na yafe maka. Amma wannan wacce ta haife ka tafi ni shan wahala a kanka, in ba ta yafe maka ba ni ma ba zan yafe maka ba. Amma tunda ta yadda ta yafe maka, ni ma na yafe maka. Ya ce to kai yanzu ka fita daga babban rigima.